A masu kalmar sauran mu, barkan mu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Astro 24 TV Gaskiyar Zance. Ga labarin da muke tafa da shi. Dakarun sojojin Najeriya sun daƙile yunƙurin sace mutane a hanyar Wukari zuwa Ikyor a jihar Taraba, inda suka ceci mutane biyu bayan da masu laifin suka tsere. Wannan nasara na nuna ƙoƙarin jami'an tsaro na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da ƙara ƙwarin gwiwar jama'a a yankunan da ke fama da barazanar sace-sace. A wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya sake jaddada ƙudurinsa na tabbatar da cewa jama'a suna amfana da ribobin demokuraɗiyya ta hanyar ayyukan raya ƙasa. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da manufofi da ayyukan da za su inganta rayuwar al'umma, tare da tabbatar da cewa alƙawarka ba magana bane, aiki ne. Jami'ar FUTIE, wato Federal University of Technology, Ikot Abasi, ya koka da matsanancin ƙarancin ajujuwan karatu, inda bayyana cewa sama ɗalibai 3,000 ke fama da matsalar rashin isassun gine-ginen karatu. Ya nemi gwamnatin tarayya da al'umma da su kawo agajin gaggawa ta hanyar gina sababbin ajujuwa, yana mai gargaɗin cewa idan ba ɗauki mataki ba, lamarin na iya shafar ingancin ilimi da makomar ɗalibai. A ɓangaren wasanni kuwa, a ɗazu ne Manchester United ta lallasa abokiyar hamayya ta Manchester City da ci 2-0. Hakan ya ba Manchester United dama mai inganci a gasar Premier League. Waɗannan sun takaitar labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asar 24 TV Gaskiyar Zance. Tare da ni har kullum naku Alwan Salim Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan bayanai.